Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Captain Ahmad Junaid, kashi na 34. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Real Abba Effects. Junaidu yana shafa kai ya ce, "Ummi, mu fa ba mu san kayan me ake cewa ba." Anti ta ce, "Eh, ba za ku sani ba, munafukai. Irin yadda aka maka haka za a mashi shi ma kwanan nan." Ko kallonta Junaid bai yi ba, ya kalli Ummi ya marairaice ya ce, "Allah Ummi, ba mu sani ba." Ummi ta ce, "Kayan auren mutum kuke haɗawa a ɓoye ko na me?" Junaid ya zaro ido ya ce, "Kayan aure kuma Ummi, wani kayan auren?" Ummi ta taɓa baki ta ce, "Na sha gaya masa yanda aka yi maka a gida haka shi ma za a masa. Yana zaton faɗi nake kawai ko? To za ku sha mamaki daga kayar shi." Junaid ya shiro can ya yi murmushi ya ce, "To a yi masa hakan kawai Ummi. Dan ni ma ina masa magana aure baya saurara na. Ni ba gashi ina zaune lafiya da matar ba." Ummi ta ce, "To tafi ɗaki kaga kayan sun yi." Junaid ya ɗan buɗe ido yana kallon ta, sai kuma ya miƙe ya nufi bedroom ɗinta. Ko da ya fito dariya kawai yake, ya ce, "Wallahi sun yi sosai Ummi. Allah ya saka da alkhairi." Junaid bai ce ma Al'amin komai ba da ya fito, kawai dariya yake bakin ran shi. Al'amin ya ce, "Me haka?" Junaid ya ce, "Ba komai, na shawo kan Ummi ta haƙura wallahi." Kallonsa kawai Al'amin yake, bai ce komai ba. Bayan kwana 2 da ya kama, ran Lahadi, Humaina ce tsaye a kicin tana girkin lunch. Jasmine na daga bakin ƙofar kicin ɗin tsaye, duk ta cika ta da surutu. Ita dai aikinta take ba tare da ta tanka ba. Dan ta ce ta tafi da ta ce ta tafi za ta dawo. Junaid kuma na sama, dan na bell aka yi, Jasmine ta zaro ido ta ce, "Kila uncle ne ko aunty." Umaina bata tanka mata ba, ta fita daga kicin ɗin. Jasmine ta bi bayanta da sauri suka yi sabon ƙofar a tare ta buɗe. Wata yarinya da ba za ta wuce su ba ta tsaye ta bakin ƙofar Humaina, sai kallonta take don bata santa ba. Yarinyar ta yi murmushi ta ce, "Baki sanni ba ko? Ya haƙuri, ruwan sha zaki ban dan Allah. Na zo gidan antina ne da ke layin nan. Wallahi ashe jiya da daddare suka yi tafiya da mijinta. Gashi duk na gaji, babu shagunan siyan ruwa nan kusa." Umaina ta ce, "Okay, shigo." Yarinyar ta shigo tana bin ko ina a falon da kallo, ta samu kujera ta zauna. Firij Umaina ta je ta ɗauko mata ruwa da drink ta ajiye mata. Yarinyar ta yi mata godiya tana murmushi, Humaina ta koma kicin. Kallon Jasmine da ta zauna kusa da kusa da ita tana kallon ta, yarinyar ta ce, "Sanya sunanki?" Jasmine ta ɗan waro ido ta ce, "Uncle na kira na Jewel. Kaftin na kira na Jasmine, mami na na kira na baby." Yarinyar dai sai kallon ta take. Humaina da ke kicin tana jin su ta taɓa baki ta ci gaba da girkinta. Yarinyar ta ce, "Waye kaftin, waye uncle?" Jasmine za ta yi magana suka ji tako a stairs ɗin. Shiru ta tana kallon stairs ɗin, haka ma yarinyar har ya sauko, kallo ɗaya musu ya ɗauke kai. Yarinyar ta ce, "Ina kwana?" Ya ji bai ji ba, ita bata sani ba don bai amsa ba, ya shiga kicin. Ya rufe ƙofar yana kallon Umaina ya ce, "Wace ce ta shigo min gida?" Umaina ta buɗe fuska ta ɗaura fuska ta ce, "Ruwa za ta sha." Ya wani haɗe rai ya ce, "Ruwa kika san daga inda take? Maza fita ki sallame ta, kai ki sha mamaki." Bata tanka mishi ba, ta ci gaba da girkin ta, ya buɗe ƙofar ya fice. Kallon Jasmine ya ce, "Zo nan." Miƙewa ta yi ta bi bayan shi downstairs ya nufa. Yarinyar ta bi su da kallo. Fitowa Umaina ta yi ta zauna a falon, ganin bata ga Jasmine ba ta kalli stairs.
Yarinyar ta ce, "Na gode ƙwarai 'yar uwa, ni suna na Hadiza." Humaina ta ce, "Welcome." Yarinyar ta miƙa mata waya ta ce, "Samun lambar ki mu dinga zumunci, na kina da kirki." Humaina ta karɓa ta sa mata lambar ta miƙa mata. Yarinyar ta ce, "Suna fa?" Humaina ta gaya mata. Ta ce, "Allah sarki, amma kishiyarki ce wannan da na ganku tare?" Girgiza mata kai kawai Humaina ta yi, ta ce, "Ayya, to ni zan koma, za mu dinga zumunci." Har bakin ƙofa Humaina ta raka ta, yarinyar sai murmushi take ta fita daga falon. Humaina ta kulle ta koma kicin. Da yamma misalin ƙarfe 6. Motar Al'amin ya shigo gidan. Junaid da ke ɗaki ya miƙe yana leƙensa ta windo don tun ranar nan ba su sake haɗuwa ba. Ko fakin ɗin arziki bai yi ba ya fito, da ganinsa kasan yana cikin tashin hankali. Junaid ya fashe da dariya har da ƙyaƙyatawa ya sake curtains ɗin ya koma kan gado ya dinga dariya. Tare ɗakinsa Al'amin ya nufa dan babu kowa a falon. Kwankwasa ƙofar ya yi, Junaid ya miƙe zaune ya ce a shigo. Ya tura ƙofar ya shiga yana kallon Junaid da ke ta ƙoƙarin danne dariyarsa. Junaid ya miƙe tsaye ya ce, "Ya aka yi na ganka haka bestie, me ya faru?" Zaunawa kan gado Alamin ya yi ya riƙe kai. Junaid ya zauna gefen sai ya ce, "Ka yi min magana mana." Al'amin ya ɗago da ƙyar ya ce, "Ka ga abin da su Ummi ke shirin mun, sai ka ce wani mace, me yasa za a yi min haka?" Junaid ya ce, "Me za a maka?" Alamin ya ce, "Wai aure." Junaid ya zaro ido sai kuma ya fashe da dariya. Al'amin ya miƙe yana kallon shi. Ya misa shi sannan ya ce, "Ni ma haka kamun." Ƙofa Al'amin ya nufa, Junaid ya riƙo shi da sauri yana dariya ya ce, "Wallahi ramawa ni ma na yi haka fa kamun." Da ƙyar ya lallaɓa Al'amin ya zauna sannan ya ce, "To kai yanzu kana da wacce kake so ne da har za ka damu kanka? Ba gashi ni ma haka aka min ba kuma ina zaune lafiya." Shigo Al'amin ya yi kafin ya ce, "Ni ina da wacce nake so." Junaid ya ce, "Wace ce?" Da kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya shafa kansa a hankali ya ce, "Baby." Kallonsa Junaid ya tsaya yi ko kyaftawa bai. Al'amin ya miƙe ya ce, "Kuma ita zan kai musu, in ma ba su yarda ba ni sai na aure ta, don Allah zan iya hallaka wacce za a haɗa ni da ita." Daga haka ya nufi ƙofa. Junaid ya miƙe ya fusgo shi ya ce, "Wace bebin kake nufi?" Al'amin ya ce, "Wacce take gidanka." Wani kallo Junaid ya watsa masa ya ce, "Sai ka jira ran da na maida ta gun iyayenta sai ka bi ta ka aure ta, yanzu kam baka isa ba." Murmushi Al'amin ya yi ya ce, "Ko?" Wani kallo Junaid ke masa ya sake sa jawa ya koma baya ya ce, "Eh, me hana ka son auren nata lokacin da take hauka? Yanzu za ka iya faɗa kana son ka aure ta ko?" Alamin ce mas bai ce masa komai ba ya gyara kwalar rigarsa ya juya ya fita daga ɗakin. A stairs suka kusa cin karo da Jasmine, ta koma baya ta waro ido ganin shi ta ce, "Uncle, yaushe ka zo?" Murmushi ya kirkirar mata ya ce, "Yanzu ina zuwa." Ya bi ta gefen ta ya sauka, ta bi shi da kallo. Tana jin fitar motarsa ta ɓata fuska ta yi ɗaki da sauri za ta fara kuka. Washe gari ya kama ranar Monday, Junaid na dawowa daga masallaci da asuba ya shiga ɗakin Umaina. Ya sami ta zaune kan darduma. Daga bakin ƙofar ya tsaya ya ce, "Kin koma makaranta yau?" Ta ce, "Za ku koma makaranta yau?" Ta ce, "Na sani." Juyawa ya fita ya buɗe ɗakin Jasmine, kwance ranta tana bacci cikin bargo. Ya cire bargon, ta miƙe zaune da sauri ya ce, "Tashi ki yi sallah. Bayan kin goge hakoranki sannan ki wanka." Daga haka ya juya ya fita ya koma ɗakin shi. Wanka Umaina ta yi ta gyara bedroom ɗinta ta fito falo. Nan ma ta share sannan ta shiga kicin. Ruwan Lipton ta ɗaura ta zuba kayan ƙamshi sannan ta fara fere dankali. Ƙarfe 7 saura Junaid ya fito daga bedroom sanye da uniform ɗin shi. Da ranar satin biyun da ya ɗauka a gun aiki ya cika.
Kicin ya tafi ya tsaya daga bakin ƙofa yana kallon Humaina. Ta juya ta masa kallo ɗaya ta ɗauke kai. Ya ce, "Zan yi tafiya ta, in ƙyale ki idan baki shirya ba." Ta ce, "To ai dai ba zaune nake ba." Bai ce komai bai karasa cikin kicin ɗin ya ɗauko biya datti ya fita. Yana zaune a falo har ƙarfe 7 ya yi, Humaina ta fito ta wuce sama. Can ya miƙe shi ma ya tafi sama. Ɗakin Jasmine ya buɗe ya ga ta gama sa kaya, ya ce, "Fito ki ci abinci." Shiru ta yi tana kallon shi daga sama zuwa ƙasa. Ya ce, "Ba ki ji na ne?" Komawa baya ta shiga yi a hankali har lokacin idan tana kan shi. Sai kuma ta fashe da kuka tana girgiza kai ta ce, "Ni ba na son kayan nan, kaftin." Ya kalli farar rigar shi ta uniform da navy blue wando da ke jikin shi. "Me suka miki kayan?" Ta kuma fashewa da kuka ta ce, "Ba na so." Wani kallo ya mata ya juya ya fice daga ɗakin. A hankali ta zauna gefen gadon tana zaro ido kamar mai son tuna wani abu. Ɗakin sai ya koma ya ɗauki wayarsa da hularsa ya fito daidai lokacin da Humaina ta fito ita ma riƙe da kwaf. Bai ko kalle ta ba ya sauka downstairs ya ɗau makullin motar shi. Ta bi bayan shi ta ce, "To ba za ka kai ni makaranta ba?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sai kuma gobe, yanzu na yi latti." Daga haka ya fice daga falon, ta bi shi da kallo kamar za ta fashe da kuka. Ajiye kwaf ɗin hannunta ta yi a falon ta koma sama, hawaye cike a idonta. Jasmine na jin fitar motar shi ta sako ta tafi dining ta ɗebi breakfast ɗinta ta ci, sannan ta koma sama. Da misalin ƙarfe 4 saura Maina na ɗakin ta bayan ta ɗaura girki. A kicin ta ji an danna bell, miƙewa ta ta fito daidai lokacin da Jasmine ma ta fito, ko kallon ta ba ta yi ba ta sauka. Buɗe ƙofar ta yi ta ga yarinyar jiya ce a tsaye. Murmushi yarinyar ta yi ta ce, "Kin ganni ko? Ɗazu antina ta dawo na taho, yanzu ma gida zan koma, na ce bari in shigo mu gaisa." Umaina ta ɗan yi murmushi ita ma ta ce, "To sannu da zuwa." Hanya ta bata ta shigo ta zauna a falon. Yau ma kamar jiya ruwa ta kawo mata. Yarinyar sai hira take mata kamar sun daɗe da sanin juna. Ita dai Umaina duk ta kasa sakewa. Jasmine ta shigo falon tana kallon Umaina ta ce, "Anti, ki kira min uncle." Umaina ta ce, "Ba ni da waya." Jasmine ta shiru ba ta ce komai ba. Sai kuma ta juya ta koma sama. Yarinyar da ta kira kanta da Hadiza ta ce, "Amma wace ce yarinyar nan?" Umaina ta ce, "Ƙanwar mijina ce." Hadiza ta ce, "O Allah sarki, amma ba sa kama, ko dai ‘yar uwa na family kike nufi?" A taƙaice ta ce eh, dan duk ta kago ta wuce sai kallon agogo take. Sanin 4 da wani abu Junaid ke dawowa. Hadiza ta ce, "To dai ki kula." Kallon Umaina ta yi da sauri. Hadiza ta ce, "Na ga yadda take wani shige masa jiya da na zo." Murmushi Umaina ta kirkira ba ta ce komai ba. Hadiza ta ce, "Ai ba abin dariya ba ne, ni ma nan da yake gani na na kusa dawowa unguwar gaba ɗaya gun antina saboda damuwa da ya mata yawa. In gaya miki, wata yarinya mijinta ya ajiye wai 'yar uwarsa za ta yi karatu a gidan. In kika ga yarinyar shiru-shiru har ni ke ce ma anti Faiza ta dinga sake mata. Dan Allah, dan ko kallonta ba ta yi." Da yanzu zancen da nake miki, ranar Juma'a mai zuwa ɗaurin auren mijin yayar tawa da yarinyar. Kallonta kawai Maina ke yi, gabanta na mugun faɗuwa. Hadiza ta dawo kusa da ita ta ce, "Bari ki ga hotunan antin tawa da yarinyar har ma da mijin." Kallon hoton kawai Maina take yi, amma saman hankalinta baya jikinta. Buɗe gate ɗin gidan aka yi, Hadiza ta buɗe ido ta ce, "In ce da ba mijin naki ne da ba?" Kasa ce mata komai Humaina ta yi. Hadiza ta ce, "A'a, kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ai ba duka maza suka taro suka zama ɗaya ba. Kawai ke dai ki sa ido.
Umaima bata ce komai ba still har Junaid ya shigo falon. Daga bakin ƙofa ya cire takalman kafar shi ya bar safar kafar. Kallon su kawai yake a falon, lokaci ɗaya ɗerai ya nufi stairs. Hadiza ta bi shi da kallo, ta ɗan buɗe murya ta ce, "Ina yini?" A tunanin ta jiyan da ya share ta bai ji ba ne, ko kallon ta bai yi ba, bai kuma amsa ba, ya haura sama. Hadiza ta ce, "To bar na wuce, na kamar mijinki bai son baƙi." Umaina ta ce, "Rabu da shi." Dariya Hadiza ta yi ta miƙe ta ce, "To Hajiya Umaina, kin ga tafiyarta. Gobe ko jibi zan ma dawo unguwar baki ɗaya." To kawai Umaina ta iya ce mata, ta raka ta bakin ƙofa ta wuce, sannan ta dawo ta tafi sama. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.